To kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun labaran. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a nan Kano ta jingine hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke na wankewa tare da sallamar ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen shekarar 2019, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ce ta gurfa da ake zargin sa ba. Sai dai bisa rashin gamsuwa da hukuncin lauya mai kara, Musa Isa ya garzaya kotun ɗaukar ƙara yana neman a sauya hukuncin. A wani hukunci ba tare da hamayya ba tsakanin alkalai guda uku, mai shari'a Abdullahi M Bayero ya jingine hukuncin kotun farko, inda ya ba da umarni a sake gurfana da AA Zaura a wata sabuwar shari'a kan batun, amma wata kotu ta daban, ba kotun mai shari'a Alaguwa ba. An yanke wannan hukunci ne bisa dogaro da cewa wanda ake zargi bai halarci zaman kotun ba lokacin da aka yanke hukuncin, wato lokacin da aka yanke hukuncin. Hukunce-hukunce da dama da kotun koli ta yanke na cewa dole wanda ake zargi ya halarci zaman kotun tun daga farko har ƙarshe, ciki har da ranar yanke hukunci. Saboda wannan ne kotun ɗaukar ƙarar ta samu ƙwarin gwiwar yanke hukuncin. A ɓangare guda kuwa, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta EFCC shiyar Kano, Idris Ishaku Isiyaku, ya ce matakin da hukumar ta ɗauka bai da alaka da siyasa kamar yadda wasu suke zargi.
EFCC ba ta yanke ma mutum hukunci. Aikin EFCC shine mu binciki mutum, mu kai shi gaban kotu. Yanke hukunci ma mutum, wannan hurumin kotu ne, ba wani maganan siyasa ba ne ba wannan. Duk wanda ya ce wai dan siyasa aka yi wannan, EFCC ba ruwanta da siyasa, ba hukumar siyasa ba ce ba ko wani section na siyasa. Kes ne aka kai kotu, kotu ta duba hujjojin da aka kai kuma ta gamsu da hujjojin da EFCC ta gabatar gabanta, ta yanke hukunci based on abin da ke gabanta, amma ba wani maganan siyasa ba ne ba.
To nan kuwa, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta birnin tarayya Abuja ta janye takunkumin hana zirga-zirga akan ɗan fafutukar kare hakkin bani Adama kuma jagoran juyin juya hali Omoyele Sowore. Tun a shekarar 2019 ne dai kotun tarayya ta sanya wa Sowore takunkumin shiga Abuja biyo bayan zarge-zargen da ake masa. Sai dai kuma kotun ɗaukar ƙara ta yanke hukuncin cewa yanzu Sowore zai iya rayuwa a Abuja, amma kar ya fice daga Najeriya. Kotun ta kara da cewa takunkumin ya yi tsauri da yawa akan Sowore mai takara a zaɓen 2023, saboda haka kotun ta janye wannan takunkumi. Gwamnatin tarayya ta ce tana yin duk mai yiwuwa bisa tanadin doka wajen ganin an saki mutanen nan da aka yi garkuwa da su a harin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin kasan nan da ke kan hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu na ƙasa Lai Muhammad shine ba da tabbacin ha Abuja a lokacin da yake mai da martani akan wa'adin sa'o'i 72 da 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su suka bai wa gwamnatin tarayya. Ya kuma buƙaci iyalan waɗanda abin ya ratsa da su da su ƙara haƙuri, inda ya ce gwamnati da masu ruwa da tsaki za su fitar da matakai domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. A nasa ɓangaren, ministan tsaro na ƙasa Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya ya ce manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan na aiki tukuru domin ganin waɗanda suke da hannu a harin da aka kai ma jirgin ƙasan da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna da ma sauran hare-hare da ake kaiwa a faɗin ƙasar nan. Wani mamba majalisar wakilai kuma shugaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin 'yan sanda, Bello Kumo, ya yi kira da a sallami ministan tsaro kuma mashawarci ga shugaban kasa kan al'amuran tsaro. Dan majalisar ya kuma ɗora alhakin yanayin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan ta hanyar rashin sallamar dukkanin shugabannin tsaron guda biyu. Har ila yau, wata 'yar majalisa Linda Ikpeazu ta bayyana ƙasar nan a matsayin wadda ta gaza, a yayin da mataimakin kakakin majalisar ya zargi hukumomin tsaro na da ƙara ta'azzara matsalolin, inda ya ba da misali da yadda aka kama wani soja a sakamakon samar da kakin soji ga 'yan ta'adda.
Majalisar Zattaswa ta ƙasa na mako-mako da ake yi a fadar mulki ta Villa da ke Abuja. Kwamishinonin, waɗanda majalisar wakilai ta tantance su a watan da ya gabata, sun haɗar da Chief Benedict Opon daga jihar Akwa Ibom, sai Mrs Gloria Fateyi Izonfo daga jihar Bayelsa, da Dr. Haliru Bala daga Kebbi, tare da sauran wasu mutane biyu a hukumar. A ɓangaren ICPC kuwa akwai mataimakin babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Olugbenga Adeyanju mai ritaya daga jihar Ekiti, sai Sanata Anthony Agbo daga Ebonyi da Ani Otelafo Odi daga Cross River, tare da Alhaji Goni Ali Gujiba daga jihar Yobe, sai kuma Loy Solomon Mandama daga jihar Adamawa. Barazanar da babban zaɓen shekarar 2023 ke fuskanta ta ƙara ta'azzara a yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana damuwa akan cewa kashi 45 na katin zaɓe da aka yi rajista ba za su yi aiki ba, kamar yadda wani bincike ya nuna a ranar 14 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki. Hukumar ta INEC ta kara da cewa akwai katunan zaɓe har 1,390,519 da ba su da matsala. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, shine bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja. Da yake bayyana al'amarin a matsayin ƙalubale, shugaban hukumar ya ce hukumar ta INEC za ta ci gaba da gyara rajistar masu zaɓe. Haka kuma ya ankarar da fargaba kan karuwar matsalolin tsaro game da zaɓe. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta caccaki hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA kan yadda hukumar ta ce manhajar biyan albashi ta UTAS da ƙungiyar ta nemi a riƙa amfani da ita wajen biyan mambobinta ta gaza tsallake nagarta da ingancin tantancewa. Yayin wani taron manema labarai a sakatariyar ASUU da ke Jami'ar Nnamdi Azikiwe, ƙungiyar ta bakin shugabanta na shiyar Owerri, Uzo Onye Binama, ya ce 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU ne suka yi amfani da basirar su wajen samar da manhajar UTAS domin ba da gudumawa wajen alkinta kuɗaɗen tafiyar da jami'o'in gwamnati yadda suka kamata. Ya ce abin takaici ne yadda aka gano alamomin tambaya a tattare da manhajar ta IPPIS. Har ila yau ƙungiyar ta ASUU ta gargaɗi hukumar NITDA da cewa duk wata manhaja da ta samu maki 99.3 ta fi ƙarfin a ce ba ta yi nasara ba ko ta gaza a matakin tantancewa. To idan muka dawo Kanon Dabo, direbobin motocin haya a tashar Kano Line da ke nan Kano sun koka game da matakin da gwamnatin jiha ta ɗauka na raba tashar gida biyu, inda suka ce hakan zai kawo tsaiko ga harkokin sana'arsu ta tafiye-tafiye da kuma kasuwancinsu. A makon da ya gabata ne dai shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, Baffa Babba Dan Agundi, ya umarci direbobin da 'yan kasuwa da su fice daga wani ɓangare na tashar, yanayin da direbobin suka bayyana a matsayin tashin hankali. Biyo bayan umarnin, direbobin suka fara ajiye ɗaruruwan motocinsu a wajen tashar, wanda hakan ya haddasa cunkoson ababen hawa akan titin na Zaria Road. Wasu daga cikin direbobin da abin ya shafa da suka zanta da wakilinmu sun zargi gwamnatin jihar Kano da shirin gina gidan mai da kuma rukunin shaguna a tashar, inda suka koka kan cewar an umarce su su bar tashar ne ba tare da an samar masu da wata mafita ba. Kazalika sun kuma bayyana damuwa kan cewa sana'ar su na dab da durkushewa idan har gwamnati bata janye matakin nata ba.
Gwamnati ta zo an raba gurin biyu, rabi gashi na an ce za a yi gidan mai, wancan kuma sauran gurin shine mu ma muka dan samu muka raba, wasu mu a waje, wasu mu a ciki. Abin da ya haifar da wancan gosulan kenan na waje.
Wannan hali da ake ciki shi yake janyo yara su je su haɗa ganga daban, a je ana ƙwace ƙwace akan titi. Amma idan yaro ya samu wajen da yake sana'a, ba zai fita yau nan ya bana ban titi ba.
A matsayina na direba, a kowace rana nakan yi sau uku, sau huɗu. Yanzu ba na wuce sau ɗaya, ɗayan ma da kyar yake loduwa.
Yanzu an ce mu tashi mu fita daga cikin tashar nan, ina za mu? Kuma ba a nuna mana makoma ba. Muna roƙon gwamnatin nan ta taimaka mana, ta nuna mana inda za mu ci abinci, ko kuma a yi haƙuri inda aka tahe mu a bar mu mu ci gaba da zama.
To duk ƙoƙarin da wakilin Victor Christopher ya yi domin jin ta bakin shugaban hukumar Karota, Baffa Babba Dan Agundi, abin ya ci tara. Sai dai kuma wata majiya mai ƙarfi daga hukumar ta Karota ta ce dama an baiwa direbobin tashar ne na dan wani lokaci, ba na dindindin ba. Yana mai cewa an umarci mutanen da abin ya shafa su bar tashar ne domin gwamnatin jiha na buƙatar wannan fili.
To madalla, kuna dai sauraron labaran na ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 tashar Hausa Sallah. Akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalin na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu bar gida Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu a yau ya buƙaci goyon bayan waɗanda ambaliyar ruwa ta ratsa da su a gundumar KwaZulu-Natal da ke yankin Durban, biyu bayan mamakon ruwan sama da aka tafka wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 253 tare da raba mutane da dama daga mahallansu, inda shugaban ya bayyana haka matsayin wata annoba. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa mutum 45 kamar yadda masu aikin ceto suka bayyana. Shugaba Ramaphosa ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da ya kai wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a ƙauyen KwaZulu Natal, waɗanda suka hada da yara huɗu 'yan gida ɗaya, bayan ambaliyar ruwa da aka samu a ranar ajiya Talata. To a sauran sassan duniya kuwa, Firaministan ƙasar Finland Sanna Marin ta ce ƙasar ta za ta yanke hukunci akan ko za ta nemi shiga ƙungiyar NATO cikin makonni nan gaba. Kalaman nata sun biyo bayan wani rahoto daga majalisar dokokin ƙasar da ke cewa samun gurbin ƙasar a ƙungiyar NATO zai ta'azzara rudani da ke kan iyakar Finland da kuma Rasha. Dama dai Rasha ta gargaɗi Finland da Sweden kan shiga ƙungiyar NATO cikin makonni kaɗan masu zuwa. Ƙasashen Finland da Sweden ba sa cikin ƙawancen sojojin ƙungiyar NATO, sai dai mamayar Rasha ya bai na baya-bayan nan a Ukraine ta ƙara ƙarfafa kiraye-kiraye daga al'ummar ƙasar cewa akwai buƙatar su zama mamba a ƙawancen da ke ba da kariya ga ƙasashen yamma.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta gargaɗi kamfanin MultiChoice mallakin ƙasar Afirka ta Kudu da kada su kuskura su ci gaba da ƙara kuɗaɗen kayayyaki kinda take samarwa har sai an gama bincike a kan lamarin. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan shine wannan gargaɗi a zamanta na yau a yayin ƙaddamar da kwamitin wucin gadi na mutane bakwai ƙarƙashin jagorancin mataimakin bulaliyar majalisar, Sanata Aliyu Sahabi Abdullahi. Kazalika Lawan ya kuma yi gargaɗin cewa babu wani kamfani da ke aiki a ƙasar nan da za a bari ya musguna al'ummarta. An kafa kwamitin ne biyo bayan sanarwar ƙarin kuɗi da aka yi na MultiChoice da ya haɗa da DStv. Shugaban kwamitin, Sanata Aliyu Sahabi, ya ce an daɗe ana gudanar da bincike kan ayyukan kamfanin da ke ba da sabis na PTV saboda ayyukan su na yi wa 'yan ƙasar nan abin da ake cewa kura da shan bugu, gardi da kwasar romo.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich Oliver Kahn ya yi watsi da rahotannin kanzan kurege da ke cewa dan wasa da ya fi zira kwallaye a ƙungiyar Robert Lewandowski na iya barin ƙungiyar idan kakar wasan bana ta kariya wata mai zuwa. Lewandowski ya zira kwallaye har guda sau 47 a kakar wasan bana a wasan da suka tashi 1-1 a gidan Villarreal a ranar Talata, inda ƙungiyar ta Bayern Munich ta yi waje da ita daga gasar zakaran Turai a wasan kusa da na ƙarshe.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa a gobe Bichi da ke nan Kano zai kasance cikin yawaitar gajimare ya kama wani sashen 34, sai Maidugurin jihar Borno da zai kasance cikin rana jifa-jifa kama wani sashen 38. Yanayi a Nasarawa da kuma Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin gajimare da kuma cida kama wani sashen 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Addis garin Jamaina da ke ƙasar Chadi zai kasance cikin cida kama wani Celsius 29, sai kuma Accra da ke ƙasar Ghana da zai kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 23. To duka duka abin da ya sauka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimaicin kanan su.
Tun da farko kun ji cewar kotun ɗaukar ƙara ta bada umarni a sake wa AA Zaura sabon shari'a kan zargin badakala da ake masa. Hatsarin kwale-kwale ya yi ajalin mutane 28 a jihar Sokoto. Kun ji cewar gwamnatin tarayya ta sha alwashin yin dukkan na mai yiwuwa wajen kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasar nan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna da suke hannun 'yan ta'adda. A ƙetare kun ji cewar shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu ya sanar da aniyar bada tallafi a yayin da yawan mutane da suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwa ya ƙaru zuwa mutum 259. To karin maganar ma a yau Laraba cewa yake cin hakkin sama mai raƙumi. A madadin editan labaran Doris Izan da ta tantance, sai kuma waɗanda suka dafa Kamalidi Muhammad, Nura Haruna Mudi, Khadija Nasir da kuma Saminu Zawa'i Mandawari. Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, sai ni da na karanta Maryam Mustapha Dodo nake cewa mu sha ruwa lafiya.